Zamanin annabi sun suka je aikin hajjin su, su kawai ta suke rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya, rabbana atina fid dunya. Ta suke Allah ayi mana ruwa, dabbobin mu su hayayyafa, ruwan nono izo mai ta tatsa, har aka gama aikin haji. Sai Allah ya ce minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Allah ya ce ko karfan fana ba su da ita a lahira. Amma minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Wannan suna da rabo. So da ka annabi alaihi ya tayi, amma addu'arsa ta Arfa ita ce wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ya tayi, ita ya tayi, kuma sannan ya yi addu'o'in da zai yi tsakaninsa da Allah ba ta me ya ce ba. Sannan kuma ya ta roƙa wa al'ummar sa gafara, Allah ka yi musu afuwa, Allah ka yi musu gafara, Allah ka bani ceton su, kada wani a cikin su ya shiga wuta. Ba ku sauka daga Arfa ba sai da Allah ya amsa masa wannan. Sannan a mash'ar haram shi ma tun da ya idar da sallar asuba ya je mash'ar haram ya tsaya ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, sai da gari ya sha sosai alamar rana tana neman hudowa, sannan ya gama ya tashi ya bar wannan. Sannan abu na uku a dai yawaita yin addu'a shine a kwanakin tashrik, ayyamu tashrik, wayannan kwanukan jifa wanda su ne Allah ke kiransa ayyamun ma'adudat. Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, su ne ranar 1 ga sallah da 2 ga sallah ga 3 ga sallah babba. To wayannan ranakun Annabi alaihi salatu wassalamu an ga yanda ya ta addu'a a koyaushe ya jefi aljamratul ula. In ya je daman guda uku ne jifan ran babbar sallah, sai ka tsallake na ɗaya, ka tsallake na biyu, sai a je na uku, sai a jefe shi sau bakwai shikenan. To amma ran 1 ga sallah za ka fara jifan ula ta farko, sannan ka jefi ta biyu, sannan ka jefi ta uku. To a ka'ida Annabi alaihi salamu koyaushe ya jefi ta farko, ba zai je ta biyun ba sai ya tsaya ya addu'a. Sai ya addu'a, ita ce aka ce in ya tsaya ya addu'ar, tsawon lokacin da yake ɗauka na addu'ar yana kai tsawon karanta suratul baqara. To sannan sai ya matsa gaba, sai ya jefi ta biyu. In ya jefi jamra ta biyu nan ma sai ya tsaya ya addu'a, ya addu'a kamar tsawon karanta suratul baqara. Sannan sai i gaban ya jefi ta uku, ita ce jamratul aqaba, to wannan ba a addu'a. Rana ta biyu ma haka, ta uku ma haka. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ta yi dan ya nusar da mu in an je aikin haji ba a wasa wajen addu'a. An dinga yi kenan babu ji babu gani, saboda wata kaka ce ka je ana ta wani mamakon ruwan sama, wato kamar da bakin ƙwarya, akwai bakin indararo kake ma, domin duk inda ake a wannan kwanukan Allah na zuba alheri a duniya, amma wanda suke wannan gurin su ne a bakin indararo, ina ta zuba. Saboda haka ba a saurarawa a wannan gurin, mutum ya sakaci ya tafi ya bar harkokinsa, ya bar garinsu, ya bar danginsa, ya bar komai, ya ɗebi kuɗi ya tafi, kuma ya je ya wayi gari bai komai ba. To ba a yarda da wannan. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya zage dantse dan ya nuna mana yadda ya kamata a kulla dangantaka tsakanin mutum da Allah a lokacin aikin haji. To sai abu na biyar wanda Annabi alaihi salatu wassalam yi a wannan lokaci shine wato fushi saboda Allah da kuma tsayawa inda Allah ya tsaye da shi. Sai da Ubangiji ya masa umarni a nan zai tsaya. Abu na farko da aka fara gani shine tsayuwarsa a Zulhulaifa. Ya taho da mutane masu yawa, an ce mutane suka bi shi sun yi 100,000, tafiya irin tada. Kun taho an zo an tsaya an yi sallah za a yi gaba, Allah ya ce a nan za a kunce an awa 24. Sai ya haƙura ya tsaya a nan, baya tawili ba komai, da su da jama'ar a filin Allah ta'ala, haka aka haƙura aka zauna a wannan. Sannan da lokacin ya cika aka ba shi izini kuma sannan sai ya wuce. To fushi kuma saboda Allah ya nuna shi lokacin da yake da sabansa sai tahalluli ɗin nan, ko tuba umar ya tuɓe umararsa, sai rana 8 ga wata sannan a niyyar haji suka ƙi. To a lokacin suka ya fusata, daman baya fushi dan kansa alaihi salatu wassalam, amma ana saba wa Allah subhanahu wataala, to a lokacin baya sani baya sabo. Saboda haka wannan Annabi alaihi salam yana mana ne duk wanda ya je aikin haji lokacin da iga za a saba wa Allah ko a keta alfarma Allah, to wajibi ne kai kishin Allah a wannan lokacin ka nuna ɓacin ranka. Amma ba za ka mai biya wa a shararan mutane baya su saba wa Allah a lokacin da ake wannan aikin ba, ko ma ba lokacin da ake aikin haji ba. To sai abu na shida shine kaskantar da kai da kuma nutsuwa a aikin haji.
Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana wannan lokacin da ya fita daga Arafa zuwansa Muzdalifa, yayi a nitse. Sannan duk lokacin da ya zo ɗawafi alaihi salatu wassalam a nitse yake yi. Sannan duk abin da izo yi baya bari a yi rintsi a shiga wato matsetseniya, ko kuma ya sa a tsare mutane in ya zo yi a ce sai ya yi ya gama sannan mutane su shigo. Alaihi salatu wasalam bai wannan ba, a hankali ake tafi da komai. Kuma duk lokacin da zai hau wani abu mai tudu wanda duk abin da yake wanda yake filin gabaki ɗaya suna kallonsa domin su naƙalciya yake sallallahu alaihi wasallam. To abu na bakwai shine yawaita ayyukan alkhairi. A lokacin da yaje ya yawaita aikin alheri, daga cikin abin da aka yawaita shine talbiya. Yayi ta yin talbiya da kuma aka zo kwanaki daga aiki daga ran da aka tsaya Arfa aka sauko, kuma sai aga ya ƙara da kabbara, ina ta kabbara, ina ta kabbara, ina yin talbiya. Sannan daga cikin abin da aka ya yawaita alaihi salatu wassalam akwai addu'a. Ya yawaita yin addu'a alaihi salatu wassalam a guri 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 guri, kuma addu'a yake yin ta da tsawo, kuma yi ta iri iri, kuma sannan ya tashi yin ta sai ita bakan damiya. Bayan addu'a wacce take takaitacciya sai ta mai faɗi wacce za ta tattara komai da komai. Daga cikin addu'o'insa da akan ji yana yawaita shine Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mafi yawa yakan cire rabbana din sai ce Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wani lokacin kuma ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan ita ce addu'a bakan damiya, domin Allah ya amsa maka wannan ka gama alherin duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana, hasana nan ta duniya ta ɗauki ƙoshin lafiya, ta ƙoshi yalwar arziki, ta ƙoshi samun nasara a cikin abin da ka sa gaba, ta ƙoshi kwanciyar hankali, ta ƙoshi samun iyali nagartattu, ta ƙunshi samun ‘ya'ya nagari, ta ƙunshi ilimi mai albarka wanda za a yi aiki da shi, ta ƙunshi farin jini, ta ƙunshi duk abin da kake takama kake so a duniya. Kace rabbana atina fid dunya hasanatan, ta kunsa. Wa fil akhirati hasanatan kuma ta ƙunshi duk abin da ake nema a lahira, aljanna ce har zuwa alfirdausil a'la, duk wannan ta kunshe shi. Sannan waqina azaban nari, ka kiyashe mu azabar wuta. Wannan kuma duk abin da mutum zai ya kai shi wuta a nan duniya, ka nemi kariya, Ubangiji zai kare ka. To da ka a duniya ya hana kai an zaka shiga wutan, aka tafi lahira kuma zai maka garkuwa, ba za ka same ta ba. Don haka addu'a ce wacce take bakan damiya, duk abin da kake nema na duniya da lahira wannan addu'a ta tattare shi gaba ɗaya, ta ƙunshi. Na haka aka ga Annabi alaihi salatu wassalam yana yawaita addu'a irin wannan. Sannan daga cikin yawaita ayyukan alheri akwai hadaya da yi, sai da ya soke taguwa guda 100, 63 da hannunsa, ragowar kuma ya wakilta aka soke masa. Sannan kuma an ce mafi yawa a ranakunsa tun da ya tafi aikin hajjin yakan yawan yanka dabbobi, ya dinga ba da abinci da kansa, da hannunsa yake ba mutane, iba wannan, iba wannan, iba wannan, iba wannan. So ya ce daga cikin abin da yake sa aikin hajji ta karɓi ta zama burur akwai il'amu da ami, ciyar da abinci. Haka da ya faɗa bai gamsu da shi faɗar kawai ba, sai ga da kansa yake aikata don kowa ya tashi tsaye shi ma yayi. To kaga wajen yin hadayan nan, in ya yanka taguwa ɗaya tak ta isa, kai in ya yanka saniya ɗaya ta isa, in ya yanka akuya ɗaya ta isa, amma sai da ya guda 100. Mu yanzu mutanenmu idan aka je haji, kowa wai tsaraba yake so, wacce zai zo gurin awo a yi tarjima da shi, ya zo nan su yi tarjima da kwastan anan da duk wani mai ciwa-ciwa ya wahalar da shi. To sai ya kulla kuɗin wai ya ce ba zai hadaya ba, sai ya je ta matuƙi ya umra ya tuɓe ya saka kayan sa ran 8 ga wata ya niyya da haji. Shi ko Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce man tamatta'a bil umrati ila al haji, sai ce fa mastaysara min al hadi, abin da ya sawaka na hadaya shi zaka yi. Sannan fa man lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Sai wanda bai samu bane zai azumi 3 a kwanakin aikin haji, 7 in ya dawo garin su kuma. To wannan sai wanda bai samu ba. Malamai suka ce mallam ya jid ɗin nan shine baka da kuɗin da zaka sai abin hadaya, ko babu abin da zaka yi hadayar, ga kuɗin ka nema a ƙasar gaba ɗaya ka rasa, saboda ka tasare a kanka sai azumi. Ko kuma ga abin sayarwar amma kai baka da kuɗi da zaka siya, Sai malamai suka ce bata sare ba in baka da kuɗi kai a aljihunka, idan akwai ƴan uwanka ƴan garinku wanda in ka nemi rance za su baka, to idan kai azumi ba ta ba, bai yi ba, dan baka shiga cikin mallam ya ba, sai ka karɓi rance ka yi, in ka komo garin ku ka biya. Amma mu yanzu da ba ma girmama addinin Allah, in ya tsara ba ruwanmu da cewa mu manoma ne, so muke mu noma ta fito mu girba, ba ruwanmu da wannan. Saboda haka idan mutum ya je haji yana ji yana gani yana da kuɗi da komai, sai ya soke kuɗin sa sai ni azumi zan, wai saboda zai samu kuɗin da zai so tsaraba ya kawo ta kwana biyu ta lalace, in ma ta ci ce ana ci awanni ne za a shiga ban ɗaki a zubar da ita, in ta daurawa ce alaka da an samu lokaci a raba da kaya a je a zubar a shara. To sai gwammace addinin nasa irushe ya asara zuwa aikin hajjin akan ya bi irin yadda Allah yake a yi. To wannan annabi sai ya koya mana darasi cewa ɗaya in yayi na akuya ta isa, amma sai da soke guda ɗari, dan ya nuna mana cewa haka ake wa Allah bajinta a irin wannan gurin, dan shi ma yi maka tasa bajintar subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin abin da annabi alaihi salam ya yi a wannan lokaci ne yawaita aikin alheri da kansa, shine yawan aikace aikacen da hannunsa da kansa ya dinga yi. Abin da zai yi ba zai bari amar ba, sai ya tashi yi kamar sukan, kamar wannan alamar da iwa dabbobin nasa da ratayen da ya musu, duk yayi da kansa dan ya nuna mana cewa aikin haji dagewa ake a yi da gaske domin aiwa Allah bajinta, ko shi ma ya karɓi wannan aikin isaka da wato kyakkyawan abu. Sannan wannan sai abu na takwas wanda annabi alaihi salatu wassalam na haɗa dangantaka tsakaninsa da Allah subhanahu wata'ala, shine itidal wal muwazana. Ya daidaita abinsa, ya auna shi, an yi kima kada ran kada han, ba a bar wani abu ya rinjaye wani abu ba. A lokacin da yake aikin haji ya yi ƙoƙarin bawa Allah mahalicin sarki haƙƙinsa, kuma ya yi ƙoƙari ya bawa iyalinsa haƙƙinsu, ya yi ƙoƙari ya bawa al'umma da suka biyo shi daga gari gari don su koyi aikin haji, ya yi ƙoƙari ya ba su haƙƙinsu, bai rinjayar da haƙƙi ɗaya akan ɗaya ba. Ya ba wa Allah haƙƙinsa subhanahu wata'ala, ya ba al'umma haƙƙinsu, sannan ya ba wa iyalin gidansa da ya taho da su haƙƙinsu. Sannan kuma ya daidaita tsakanin ruhinsa da jiki. Abinda ruhinsa yake da buƙata shine wannan ayyuka, sannan jikinsa yana da buƙatar huta, yana da buƙatar abinci, yana da buƙatar saurarawa. Sauraka aikin hajjin an ga alaihi salatu wassalam yayi wannan. Daga cikin abin da aka ga yayi dan ya bawa jikinsa haƙƙi, sai ce a je a masa rumfa a Arfa. Aka je sai ya shiga rumfar i zauna. Kaga nan gurin dan ya samu sauƙin zafin rana, an ba jiki haƙƙi kuma an ba wa ruhi haƙƙi. Sannan da ya fito zai tafi, sai sahabbai guda biyu suka zo tare da shi. Ɗaya sai yake jan akalar taguwar, ɗaya kuma sai ya ɗauko mayafi sai ya ɗaga sama ya sa hannayensa guda biyu sai ya masa laima, yana tafiya haka domin saboda zafin rana, don ya nuna mutane kar mutum ya takura kansa a lokacin aikin hajji ce ba zai huta ba, ba zai ba jikinsa haƙƙi ba. Ka ba Allah haƙƙinsa, ka ba kanka haƙƙinka, ka ba ruhinka haƙƙi, ka ba jikinka haƙƙi. Haka yi alaihi salatu wassalam. Sannan da ya zo wato daren Arfa, daren Arfa wato ranar 8 ga wata kenan da ya je Mina, da yi sallar isha sai aka yi kwanciyarsa, ya ta bacci, bai tashi ya komai ba, saboda an yi aikace aikace an gaji a huta, kuma gobe za a yi wani aiki mai nauyi, kawai sai kwanciyarsa ya bacci. To haka da izo Muzdalifa bayan an sauka daga Arfa alaihi salatu wassalam, da yi sallar magariba ya yi isha, sai aka ga ko tasbihi bai yi ba, balle tsayawa a yi wata addu'a ko a wani kiyamul laili, kurin sai kwanciyarsa ba abin da sai bacci, bai tashi ba sai da asuba ta yi, dan ya nuna mana haka ake daidaita tsakanin jiki da ruhi a lokacin da ake aikin haji, kowanne sai ka bashi. Kar mutum ya zo mai tsumulmula ya tafi aikin haji kuma ya je ya cin abinci, sai ga lokacin buk ya faɗi a kai shi asibiti, likita ce ku kawo yar kaza, a kawo wani ɗan roma roma haka a bashi, da ya ce ga mutum yana tanɗiya zai ce to ka kula da cin abinci, yana nema ya kulle saboda ya samo tsaraba ya ka kuma ya je hanjin cikin sai naɗe a wofi ya je halaka. To don haka annabi sun ya ajiye mana wannan ka'idar a aikin haji domin mu koya. To sai abu na tara shine az-zuhud fi dunya, gudun duniya. Annabi sai ya nuna gudun duniya dan ya ga sabai duniya daru man la dara la, gidan wanda ba shi da wani gidan ne, wala yajma'uha illa man la aqala la, ba mai tara ta sai wanda ba shi da hankali. To da ya zo aikin haji aka ce da ya tashi siddin taguwar da ya tafi a kai tsohon siddi ne, aka same shi tsoho, Aka ɗauko akumaran, shi kuma shi ma tsoho ne, aka ce ba za a iya sayan sa dirhami 4 ba, ba za a sayi shi dirhami 4 ba. Shine akumaran da aka sa masa ya hau alayhi salam. Sannan dan ya ƙara nuna gudun duniya, sai ya zamana ita rahilar tasa ita ce zamila, ita ce zamila. Ma'anar zamila ita ce a kanta ike hawa, kuma duk kayan da ya taho da su na guzuri a kanta suke. Ba a ce shi ne shugaban musulmi na duniya ba alayhi salatu, a yi masa wata taguwar ta daban a jibga mata kaya ana bi, sai zama yana kai kuma yan kayayyakin sa ma suna kai, ba abu mai zafi da ya ɗauka alayhi salatu wassalam. Wannan ya nuna mana yadda yake nuna gudun duniyarsa a wajen wato aikin hajji din. Sannan dan ya nuna mana gudun duniya alayhi salatu wassalam, tun daga lokacin da ya harama da hajji har igama ya koma Madina, ba a samu bambanci tsakaninsa da wani musulmi guda ɗaya ba, ko a sutura ko a gurin zama ko a gurin ɗawafi, a kare wani shi ya yi, ko kuma a ga wata shiga da zai ta daban, ta wani ado, ta wata isa, ko wata dabbarsa a ware ta daban, bai yi ba. Duk inda ka gan shi banda kawai kallon surarsa ko wanda ɗan rawa hata mawaƙin suke cewa lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumdika bil khabari. Ko da ba Qur'ani bai sauka a gurinsa ba, kana kallon fuskarsa ta ishe ka bayani. To wannan ne kawai zai sa iya gane shi da nutsuwarsa da hankali da irin ƙirar jikinsa da yanda yake tafi da al'amuransa da kwarjinin da yake da shi. Amma ba haka ba, ba yanda za ka ga bambanta shi da ɗaya daga cikin sahabbai alaihi salatu wassalam. Haka ya nuna wa sahabbansa, ya zauna bai nuna wani abu tsakaninsa da sahabbai, wato sauran mutane ba. Sannan dan ya nuna kaskantar da kai, da za a tafi Arfa sai ya ɗauki Usamatu ɗan Zaidi sai ɗora a raƙumin, suka hau su biyu, haka suka tafi har zuwa Arfa. Da aka sauko daga Arfa kuma sai ya ɗauko Fadl ibn al-Abbas radiyallahu anhuma, sai ɗoro shi a baya, daman ɗan babbansa ne, ya taho da shi, an ce kyakkyawan gaske ne, ya taho da shi dan ya nuna mutane cewa babu girman kai, shi ba basarake ba ne, ba duniya bata dame shi ba, ba to ba a sare mata sanda alaihi salatu wassalam. To haka kuma da ya zo gurin shan ruwa, za a ba shi ruwa isha, duk mutane sun shiga, duk sun wanke hannu a ciki, kowa zo sai zinduma hannunsa, da mai wankakken hannu da wanda hannunsa ba wanke ba. Yana zuwa sai suka ce suna kada kata, sai Abbas ya ce a je a ɗebo ruwa mai kyau a bashi, sai ce ba na buƙata, wanda mutanen suka sha suka damalmala ni ma shi zan sha. Haka isha alaihi salatu wassalam. To wannan yana mana gudun duniyar sa alaihi salatu wassalam, wanda duk aka damalmala kowa ya zo zinduma hannunsa a ciki ya tashi sai ya karɓa isha, ce ba zan bambanta da sauran mutane ba. To wannan a dunkule kaɗan kenan daga cikin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya aikin haji dangane da Allah subhanahu wata'ala, ya nuna wa Allah wannan domin Ubangiji karɓa aikin. Ya ajiye mana darasi ne daga wannan rana har ila yawmul qiyamati, duk wanda ya je haji ya ƙoƙarin yanda zai kula dangantaka kyakkyawa tsakaninsa da Allah mahaliccin mu subhanahu wata'ala. To sai dangantaka tsakaninsa da al'umma alaihi salatu wassalam. Abu na farko da ya fara nuna shine koyarwa. Dan haka ya zama a fili iki, komai zai sai ya hau sama yadda za a hange shi, kuma ba matsari, ba wanda zai ce me kake so. Duk wanda yake son ganinsa a kowane irin lokaci zai zo, kowane irin aiki yake ana tafiya, ba masu kariya su yi masa irin giwa ɗinnan su kankane shi, kowa yake so zai zo ya masa magana, me kaza nake so, kaza nake so, kaza nake so. Ko wace ce ta tsaye da shi yana kan raƙuminsa sai ya dakata, menene? Ta yi tambayoyinta, ko ba zai gamsu ba sai ya gamsar da ita tukunna, ta gamsu akan wannan, sannan ba wani abu sai ce sai ai gaba. To ya yi mana wannan ilmantarwa domin ya ajiye wa malamai darasi, idan an zo aikin haji kada su yi wasa wajen ilmantar da al'umma aikin nasu na haji, domin idan babu ilimi to babu abin da zai tafi. Abu na biyu shine ba da fatawa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da fatawa a aikin haji sosai, an yi ta zuwa ba shi fatawa alaihi salam. To wajen ba da fatawarsa, Annabi alaihi salatu wassalam ya fi karkata gurin sauƙi. Da kullum yana cewa yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku tsaurara. Wani yana cewa inna ma bu'istum muyassirin wa lam tub'asu mu'assirin, an turo ku duniya ku zama masu sauƙaƙa ba masu tsaurarawa ba. To haka duk lokacin da aka yi masa fatawa zai ba wa mutum amsa wacce take za ta zama akwai sauƙi a wajen aikin hajjin nasa da zai yi. Sannan a wajen amsa fatawar yakan yi ƙoƙari ya tabbatar Amsar da ibaka ta gamsar da kai a wannan. Sannan ya yi haƙuri da mutane wajen tambayoyi, ya yi haƙuri da mutane wajen ɗabi'u da halaye. Saboda mutumin da ita ho aka ce iya ganin ka gabansa mutum ne, iya ganin ka bayansa mutum ne, iya ganin ka damarsa mutum ne, iya ganin ka hagunsa mutum ne, kuma dukkaninsu shi suka sa a gaba a harkar addinin, a harkar rayuwar duniyar. Kowace irin matsala ta same su gurinsa za a taho. A cikinsu akwai masu ilimi, akwai marasa ilimi, akwai na ƙauye masu kashin hali, akwai farin shiga a cikin addinin, duk gasu nan. Sannan akwai marasa lafiya, akwai tsofaffi, akwai mata masu larura da masu ciki da masu al'ada, dukkaninsu wannan ya haƙuri da su alaihi salatu wasalam. Kowa ya tafi da shi yadda ba za a wahalar da shi ba alaihi salatu wasalam. Allah saka masa da alheri. Sannan sai wa'azi, shine na uku, ya matsa wajen yin wa'azi da tunatarwa a aikin hajji. Annabi alaihi salamu da kansa duk inda aka samu guri, don mun hudubobin da a Arfa yayi, a ranar Amina yayi, abin nan bayan an sako daga Arfa ɗin nan, ranar layya ma yayi, ranar Arfa, ranar layya, ina jin wajen huɗu ba huɗu yayi alaihi salatu wassalam. Sannan a duk inda yake tare da sahabbai yana tunatar da su, kuma yana naɗa wakilai ya ce ku je guri kaza, ku tunatar da su kaza, ku tunatar da su kaza, ku tunatar da su kaza, haka ya dinga yi. To a shine malamai suka ce wannan abin da Annabi alaihi salatu wassalam yayi to ya ishe mu ishara mu ji tausayin kanmu, mu ji tausayin kanmu. A lokacin da aka ga ya matsa wajen wa'azi, in ya tashi ya wa'azin duk zuciyarsa sai ta kare shi ta kuka sharaf sharaf. Yace amma wa'anda fa ya dage yake wa'azin ku sani Abubakar ne da Umar da Usman da Ali da al-asharatul mubashshirun bil jannati da ahlu badrin da ahlu shajarati da ahlu uhudin da ahlu jayshil usra da muhajirun da ansaru, su aka ga ya mai da hankali ya matsa lamba. To ina ga wagairahun kuma tun da aka ga wannan, to duk dole mu shafa kan ruwa, ba mu da gata yau, dole mu tashi tsaye yau kan mu faɗa. An nuna mana Allah ba abun wasa ba ne, bin sa sai wanda suka san shi, kuma sai sun matsa lamba yanda za a samu kai maka san shi kuma ka bi shi. Duk da wannan abin da suka yi, Badar ɗin da suka je suka yi, Allah da kansa ya ce imalu ma shi itum inni gafartu lakum. Annabi bai ƙyale su ba, yana ganin wutar kara ce sai an iza. Sai na Abubakar duk imanin sai yana ganin sai an iza shi, sai na Umar sai an iza shi, sai na Usmanu sai an iza shi, sai na Ali sai an iza shi, al-ashratul mubashshirun bil janna sai an iza su, masu Badar sai an iza, wanda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara, ba za a ƙyale su ba sai an iza su, bai taba sakwa ba tun daga nan da ya fara har aka gama aikin haji bai saurara ba. To saboda a nuna mutane in ba a yi haka ba dan adam zai yi asarar rayuwar duniya. Saboda haka wannan ta nuna mana duk wanda ije haji a matsalan ba a yi ta wa'azi, a ta jan hankalin mutane, kar a ƙyale mutane a je nan ko ɗaukan hoto, can ɗaukan hoto. Daga ranar da aka fita filin Mina ran 8 ga wata, za ga ji 'yan mata irin namu nan da suke zuwa can su zaman dabbo, sai ka ji suna cewa haji nawa kika bata tun a wunin. Malam Hadi bin Usman Allah saka masa alheri, ko shekarar da muka je da su yana ji da kunnensa, ijiyo yake ce min kaji wata mummunar magana, yarinya tana cewa wai za haji huɗu ta bata. Har ma an yi wani cewa me kika yi in bata huɗu, yawa ke ba kyakkyawa ce, ba ki ma da hankali, da ba ki ma da wani kike jan mutane. Shikenan sai mutum je a ranar da ini hajjin ran 8 ga wata gobe zai Arfa, ranar zai bata hajjin sa. Haka ake ce mana saboda ba ruwan kowa, an tafi mutane kara zuba, kowa ba ruwansa. Ran sallah kuma ran nan kowa zai yi ado, ya ɗauko matarsa da aka je wani gari aka auro, kuma ya tsatsaso ado a shigo shema ana gaisawa, ta zo ta gaisa da mutane, gaisa san ma da baya ce wannan fa ya wanda muka je ɗaurin aure gari kaza ce kai ashe ta ce raini ce. Haka za ga ana ce. Sannan kuma za a shimfiɗa tabarmi guji kura, mata magajiyoyi duk su zo su zauna, mata su zo a ci ado a zauna, ana ta yi ana hira. Ran nan za ka ga irin samartaka da 'yan mata yadda gidan sallah ake filin na sallah. Amma ga yana ba da yawa al'ashirin bashir bil janna, wannan zan haka ta kwashi idin kuma wa'azi ta ba za a ƙyale su haka ba, duk da wani wanda suka je Badar suka yi wa Allah ranar har abada ba wanda ya masa ranar haka musu bai sa saurara ba, wanda suke masa rana a Hudaybiya da Allah da kai saukar da su suke gaba ɗaya ya kuma yi su ya amsa a da ila wa'annan bai aje su rige mu dan adam karan daga mutane ba wage rahum ba su san ko ruwa wani abu da suka samu ba. Wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ga wanda gan ka da ɗari ma baka ga wanda ya ga wanda ya ga Annabi alaihi salam, ina kai ina wasa. Saboda haka annabi sai yana mana wannan domin mu shiga hankalinmu idan muka je aikin haji, mu daina irin waɗannan abubuwan da muke na wofi wanda ba alheri a tare da su. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam a wajen haji ya nuna mana faɗaitarwa wajen kyakkyawan aiki da aikata ayyukan alheri da kuma barin saƙo. Shi yasa ce man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Wanda duk ya je haji bai yi batsa ba, bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, bai yi wani abu wanda Allah baya so ba, to zai dawo kamar ran na mahaifiyarsa ta haife shi. Yi haka ne dan ya ja hankalin masu aikin haji, kowa ya zage dantse ita yi yanda kafin ya gama za a samu sauƙi, Allah ya karɓi ibada. Sannan a aikin hajin ya ja hankalin al'umma akan ya hana mutane algulu fi dini, wato shishige ko kuma wuce gona da iri da tsaurarawa da zafafawa a cikin sha'anin addini da wuce gona da iri. Yana nuna mana cewa komai za a yi shi kadaran kada'a. Sannan a aikin hajin ya yi wasiya akan bin iyaye, a hudubobinsa da ya ja hankalin mutane akan bin iyaye. Sannan kuma ya ja hankali akan kula da mutuncin musulmi, domin an masa magana wajen cewa wayansu sun zo sun masa maganar cewa a wajen ayyukansu sun yi wani abu, an gabatar da wani akan wani a ranar layya, sai ce babu komai, yace wanda duk ya taɓa mutuncin musulmi allazi halaka, shine wanda ya halaka. Ka zagi wani ko kai da shi, to wannan ka shiga cikin halaka. Ya ja hankalin akan mu kiyaye mutuncin musulmi, mu kiyaye dukiyoyinsu, mu kiyaye mutunci wato rawukansu. Sannan yayi wasiya akan raunana, ya ja hankali akan masu rauni, mata da marasa lafiya da ƙananan yara da kuma tsofaffi, cewa a riƙe su da alheri kuma a kula da su a lokacin da ake mu'amala aikin hajji da kuma lokacin da ba aikin hajji ake ma, a gida ne, a tafiya ake, a gari ne. Ya ja hankalinmu akan wannan a lokacin da yake yin hajji alaihi salatu wassalam. Sannan a lokacin aikin hajjin ya ja hankali akan nesantar cutar sauran jama'a. Idan ka je aikin haji, kar ka kuskura wani mutum ɗaya ya cutu ta hanyar ka, ba ma musulmi su dinga cutuwa ta hanyar ka ba. Sannan ya da hankalin musulmi akan yawaita addu'a da kuma ganawa da Allah subhanahu wata'ala, inda yake cewa babu wata rana da Allah yake yawaita yanta bawansa ga barin shiga wuta sama da ranar Arfa. Yace Ubangiji a ranar yana alfahari a gurin mala'iku da waɗannan mutane da suke tsaya filin Arfa. Yayi haka ne dan ya ja hankalin mu al'ummar musulmi akan mu mai da hankali sosai wajen bin Allah subhanahu wata'ala da dagewa wajen ibada. Sannan kuma ya ja hankalin musulmi, ya yi musu huɗuba, ya ja hankalinsa akan biyayya. Ina cewa alaikum bi sam'i wa da'a, ku yi biyayya, ku bi ko da bawa ne shugabance ku, inda ya ɗora ku akan tafarki to ku yadda ku bi. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin jan hankalin al'umma akan ta dunkule guri ɗaya, ya nuna wa musulmi haɗarin rarraba. Sannan ya yi ƙoƙarin jan hankalin musulmi akan su kiyaye fitina, su rabu da Ƙur'ani, su rabu da abin da ya zo da shi, su shiga kama kamansu kuma su zo suna rigima a juna, har ta kai musulmi suna yaƙe-yaƙe, suna kashe junansu, wanda za su raunana kansu kuma su ba wa mukiya musulunci dama shi ƙarfin da za su yi wa musulunci kaca-kaca. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa la tarji'u la tarji'unna ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din inni qad taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitaballah. Kar ku yadda a bana ku zama butulu, ku juye ku yadda abin da na zo da shi, ku dinga yaƙar juna, kuna fartar ƙasa, kuna cin mutuncin juna, kuna karya junanku, kuna raba kanku. Yace na bar muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba, shine littafin Allah mai tsarki Alqur'ani. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana alqiyadatul hasana wal mu'amalatul hasana, ya yi jagoranci kyakkyawa kuma ya yi mu'amala da mutane kyakkyawar mu'amala, ta inda babu wanda ya tsangwama, babu wanda ya cutar, ba wanda ya masa jan raba ya ja shi a cikin wato kaya, bai yi wannan ba alaihi salatu wassalam. Duk abin da ya yi ko ya faɗa sai su ga shi yake farawa. Sannan in mutum ya kuskure, alaihi salatu wassalam baya hantararsa, sai ya nuna masa. Akwai inda ya zo ya tarar wani yana dawafi, amma ya ɗaure ɗan uwansa da wani abu kamar igiya, suna tafiya don kar su rabu, sai ya tsinke igiyar ya ce riƙe hannunsa ku tafi. Kawai abin da yi masa kenan alaihi salatu wassalam. Ba bai tsaurara ya ce masa wannan wani wawa ba ne, kai ba a yin haka aikin haji. Duk bai wannan ba alaihi salatu wassalam. Ya mu'amala da kowa kyakkyawa, in ya zo raba abinci da hannunsa yake ɗauka iba kowa, ba zai bari wani ibayar ba.
Ba kuma zai ce kowa zai ɗauka da kansa ba, da kansa zai ɗauka ya dinga rarraba yana rarrabawa alaihi salatu wassalam. Sannan akwai al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. Yayi wannan aikin haji. A lokacin da aka zo suka yi tawafi na umra, ya ce su tuɓe, suka ki. A nan yayi musu aiki da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. Lokacin da ya ga wannan bawan Allah ya ɗaure hannun ɗan uwansa suna tafiya, ya tsinke ɗaurin ya hana shi, ce ba a yin haka, riƙe hannunsu ku tafi. Shi ma munkari igani kuma ikawar. Lokacin da ya hawo raƙumi ya taho Muzdalifa tare da Fadlu ɗan Abbas radiyallahu anhuma, da suka zo suka tsaya, akwai wata kyakkyawar budurwa daga ana ce da ta Hasamiya, daga kabila Has'an, sai ta zo ta tsaya tana yau Annabi alaihi salam magana. Sai Fadl ɗan Abbas ya tsaya yana kallanta tana kallonsa, sai Annabi sai sa hannunsa haka sai ya kauda fuskar Fadl ya ce kalli can. Kaga yana aikin hajjin yana umarni ta aiki hana yana hana miyagun ayyuka, ma'ana shine aikin hisba. Annabi sai aikin hajji ma bai bar hisba a fiddini ba, yana kadar da shi haka. To wannan ana sai ga wata kabila sun zo su ma da matansu zan kada zan kada, suka kewaye Annabi sun ne masa tambayoyi. Kada dan Abbas yayi haka yana kallon sa, sai Annabi sai sa hannunsa ya kauda shi. Da ya juya nan sai ya sake kallon, sai Annabi sake kauda shi, sai da Fadl ya kauda kansa ga baki ɗaya ga baran kallon waɗannan matan, kada su gan shi kar ya gansu, saboda kyakkyawa ne, in suka gan shi ƙarshe za su iya fitinantuwa da shi. Shi kuma a mazauninsa na yaro ba za a bar shi sabu da wannan abun ba. Annabi sai yana aikin hajjin yana wannan abun, duk inda ya ga abu mara kyau sai ƙoƙarin ya nusar, amma ba zai tsawa ya ci mutunci ya ɓata mutum yadda ransa zai ɓaci ba. Sannan kuma sai rahama, ya nuna rahama a wannan aikin hajjin nasa sallallahu alaihi wasallama, domin dukkanin tafiyarsa da ya nuna ayyuka na rahama. Lokacin da ije Muzdalifa kwana za a yi, sai ce wato marasa lafiya da masu jiki irin jika-jika ɗin nan wanda za a ga tafiya tana mara wahala, kamar Ummu Salama da zan jika-jika ce tana da nauyi, to sai tattar irin su irin sai ce da wata ya bata a tafi da su su je su yi jifa, saboda kafin jama'a su zo su sun yi sun gama ba wata wahala, kafin rana ta huɗu sun gama sun tafi Ka'aba kurin. To wannan rahama ce ta sa ya nuna idan masu larura ne ana iya haffafe musu su tafi cikin dare su jifan su kafin gari ya waye, sai dai su waye gari da safa a garin Maka ranar layya kawai. To saboda rahama ya aje wannan har ila mul kiyamati. Sannan masu wani aiki da ya shafi aikin haji, Annabi sai ne musu ruhusa dan yewa Abbas duk kwanakin da ake Amina sai ce kai ka yi su a Maka, saboda ba da ruwa da yake wa alhazai ya kai ki komo ya kai, sai ce ba komai wannan kwanakin an masa afuwa ya kwana a nan. Da ya duba masu kula da raƙuma kuma sai ce kwanakin jifan nan da ake yi na ɗaya da sallah da biyu da sallah ga uku, sai ce duk su iya tattara shi a rana ɗaya kawai don su gaba da harkokinsu. Wannan duk saboda rahama alaihi salatu wassalam ya fitar da irin waɗannan hukunce-hukunce ya bayar. Sannan yana zaune sai mutum ya zo ya ce ranar layya ɗin nan ya Rasulullahi ni ban yi jifa ba tukun sai na fara yin abin nan, sai da na yi kaza. Aikin da za a yi sai ka yi jifa, sannan sai ka yi aski, sannan kuma ka zo ka kai hadaya. To sai ce na yi kaza, sai gabatar da wani akan wani, sai ce if'al wala haraj, sai ka babu komai, ba wanda ya ce da shi sai ka yi yanka sai ka yi kaza, ka baki da tabbatar da aka yi, sai ce if'al wala haraj, if'al wala haraj, saboda saukin sa da rahamarsa ba wanda ya halar aikin haji tun da aka fara har aka gama. Saboda ya nuna mutane rahama da ya tashi sai ya ɗau sanda, in ya zo alhajar al-aswad kurin sai nuna shi da sanda sai ya wuce. Sai da maka nan gaba ko an zo da taron jama'a to ba sai ka taba shi ba, in kai haka da hannunka shikenan ya isa, dan ya ajiye mana ka'ida ta rahama da jin kai. Lokacin da aka ce sai na Umar zai zo maka, ya ce masa to an je ai a hankali in an je gurin tawafi wajen alhajar aswad ɗin nan, in ka je ka nuna da na so da kakkarfa ne, in ka je sai ka je ka taba, a ƙarshe wanda za su je ƙasa suna da yawa sai su raunana. To dan haka sai ce haka za a yi. To dai irin waɗannan duk inda aka je wanda za a taɓa yi sai ce ai wannan. To shi yasa aikin haji yake da buƙatar ƙwarewa. Idan malami a garin su zai ba da fatawa a aikin haji, to ya tabbatar ya fa taɓa zuwa haji, ya ga yadda haji take, in ba haka ba zai fakyara. Shi yasa za mu ga idan mutane irin su Pakistan da sauran ƙasashen Asia suka je haji suna wahal da jama'a, saboda mafi yawan malaman su ba sa samun wadata da suke zuwa haji. Sai mutum ya karanta abin da aka rubuta shekara 1000 da ɗoriya, kuma sai ci gaba da ɗora mutanensa a kai, ce kada ku sauka akan wannan. Idan suka je sai su tarar wannan abun babu alamarsa, An samar da ci gaba iri-iri, an yi tsare-tsare saboda yawan jama'a. Yau za a je maka mutum 100,000 za ka zo ku tsaya ko wajen miliyan 3, aiki ne jawur. Gurin jifa tun asuba za a soma jifa, amma wallahi in ka je 10 na dare sai kana tsammanin ba za ka fito da ranka ba. To idan aka ce a lokaci ɗaya duk za a haɗa, aka ce ga kujerar maka, sai ka ce ba za ni ba, dan ka san ba za ka dawo ba. Saboda haka dole ne sai an bi an san yanda abubuwan suke. Annabi sai mu nizami da ya je aikin hajji ma sai da ya wawware, ya ce ina muhajiruna, ya ce ku tsaya a nan, ina ansaru, ku tsaya a nan. Ya sa wayannan a dama sa, yana hagun ɗinsa, sauran jama'a da su kuma yi musu mutsuguni dan ya koya mutane nizami har ila mul qiyamati. To haka alayhi salatu wassalam ya tafiya da hajjin sa yadda ya tafi da mutane, yayi haƙuri da su, ya tafi da wannan. To wannan dan takeice shine hasken da zan ba mu, ko ma samu abin riƙewa idan muka je aikin haji, mu zama mun yi koyi da annabi alaihi salatu wassalam a wajen wancan da ida Ubangiji subhanahu wataala da wannan da ida mutane, mu tabbatar ba mu cuci kowa ba a aikin hajjin mu ta hanyar dukiya, ba mu cuci kowa ba ta hanyar mutuncinsa, ba mu cuci kowa ba ta kowace irin fuska, ta lafiyarsa ko ta jikinsa. Duk abin da aka je, idan za ka samu damar da za ka yi, ka yi, wanda babu dama ishara za ka yi kurin kai ishara. Kar mutum ya tsaurara wa kansa ya ce sai an yi kaza. Duk abin da ka je ka tarar nizami ne, wai kari ka tabbata a kansa domin aikin hajjin ki sauƙi. Ba rawar can da aka je aikin haji, aka je gurin jifa, mutane suka murmutu, da aka gama aka zo liman huɗubarsa ta farko da yi, ya ce duk wani malami da yake garin su bai taba zuwa haji ba, ya ƙoƙari in zai ba da fatawa ya san me ake ciki, domin idan ya ba da fatawar ta saba wa nizami, wannan fatawar babu ita. Domin auna akwai nizami da tsare-tsare da ake bi wanda zai sa aikin hajjin ya tabbata. In ba a bi shi ba, a ƙarshe a rasa aikin hajjin kuma a rasa rawuka. To ya ja hankalin mutane akan kulawa da irin waɗannan abubuwan da irin waɗannan tsare-tsare wanda su ne za su taimaka aikin hajjin ya zama ai wannan. Saboda haka a ƙarshe dai abin da nake so na jawo hankalinmu shine, idan mun tashi tafiya aikin haji, mu tabbatar mun kyautata niyya saboda Allah za mu je, sannan mu yi guziri ƙasaitacce. Ka tafi da guziri na kuɗi wanda zai ishe ka, ba za ka je maka ka dinga kwanci kwalita ba. Ka je maka zo za a shiga mota a ce maka riyal 20 20, ka dinga ca biyar biyar, ba a neman rage yayi. Dama shi suke kira zama. In ka je maka dama aka ce maka riyal 50 50, ka ce bismillah. Dama Allah ce mani sada ilayhi sabila. Kar ka tafi ka je ejan ya biya maka a ce sai ka gama ka yi ko sannan ka biya. In ka je aka zuwa zaka ka je kai barin aikin hajjin ka, ka tafi da komai da wadatar ka, abinci zaka ci da kuɗin ka, ayyukan da aka dora zaka yi da su zaka yi, ba cewa zaka yi sai ka tsaya ka yi wani jibge-jibgen kayayyaki ka wahala da kanka aikin hajjin ka zama gurgu ba. Allah da aka yake tazawwadu, ayi guziri. To in an yi wannan guzirin na kuɗi, to sai kuma ayi babba wanda ifi shi, shine fa inna khayra zad at-taqwa. Kowannen ya saka tsoron Allah a cikin aikin hajjin, yanayi yana magiya, yanayi yana magiya. Wanda ya zo ya gina Ka'aba ya sake tada ita i komai, an ga yanda ya dinga rawar jiki da yi aikin, yana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alimu wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Kana yi ne kana magiya, kana yi kana magiya, kana yi kana magiya, saboda in bai karɓa ba kai kai asara, dan shi ba abin da zai dame shi baya, dan shi mawadaci ne, shine alganiyu, ba abin da ya dame shi da aikinka, ba abin da ya dame shi da hidimarka. Ko me ya tsora maka ya ce kai naka ne, kai zaka karu, in bai samu ba kai zaka yi asara. Dan haka ake kaskantar da kai, ayi yanda ya ce ayi, a tabbatar da sani akai, sannan a tabbatar da sanin kuma an kwatanta yanda aka ce ayi, sannan zuciya ta zama da tsarki dan Allah akai, sannan kuma akwai tsoron Allah, ana fatan ya karɓa, ana kuma yi masa magiya ya gafarta in an samu wani kuskure. To in an yi wannan sai a kiyaye bayan Allah, kar mutum ya yarda a aikin hajjin sai cuci wani, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar magana, ko ta hanyar ɗawafi. A zo a ce ana yi, ka ce bari mu ga wani guri, a zo a matse mutane a takura su, ba a yin haka. Wani abu ka je kake so za ka yi, waɗansu suka zo suke so za su yi, aka zo aka fara matsatsa, to haƙuri. In tsayawa ce maka ba su yi ku yi, dan in ka zo ka mangaje su kai musu fin ƙarfi, ka fi su ƙarfi, ka je ka shiga, me kai wa Allah a gurin? Baka kyauta ba. Yanda kake son wannan rahamar haka shi ma yake so. Wataƙila toshe shi ka hana shi zuwa wannan rahamar, kai ma Ubangiji watsi da kai. Dan haka dole ne mai ta yin taka tsantsan a wannan guri. Kuma duk abin da aka ce shari'a ta ce a yi, To mu gan shi da girma, kar mutum ya dinga tawili ya ƙi yin wannan abun. In kuɗi aka ce a kashe, mutum ya ƙi yarda ya kashe kuɗin, ya tawilinsa na ƙashin kansa, ya wani abin da ba shi shari'a take so a yi ba. Ya kamata mu aje wannan. Kuma kar mu yarda aikin haji ba tare da muna yawan tambaya ba. Duk abin da mutum ya ga zai yi, to i tambaya, ya ake kaza, ya ake kaza. In an ba shi ansa, to ya ake kaza, ake kaza. Bayan an ba shi ansa, ya sake dawowa ya tambayi malamin, to da kaza da kaza da kaza ake nufi, ruwan kwatanta ka gani. In ya ce masa eh haka ne, shikenan ka nakalta sai kai. Ba a yarda a yi aiki da jahilci, musamman aikin haji mai ɗan karan wahala, dan aiki ne mai wahalar gaske. Duk malamin da zai tafi haji dole zai tafi da tara littattafai. Kullum ana ajire da kuma kana nazari. Cikin dare ƙarfe 3 dare za a zuwa ta da kai karatu kake, saboda sai ka gama karance karancen ka kakaf, idan wani ya zo jeho ta tambaya sai ga baka taba karantawa ba, sai mai da kai baya. Sai a yi ta dubawa, a yi ta dubawa, wancan na yi wancan, sai kun yi muwafaka za ku iya gane wannan mas'alar sannan a fitar da ita. To so da malamai ma da littattafai suke tafiya, balle wanda ba malami ba. Wajibi ne malamai su ƙara zage dantse, sannan kuma wanda ba malamai ba su ɗan farewa malamai, a riƙe a tafi a je a yi. Wannan shine abin da nake jan hankalinmu. Amma rashin mutunci da rashin saurara wa juna wajen awo da wajen shiga jirgi, da zan ba zan saurara wa kowa ba wajen in ba ruwa na ba aikin haji na bai cika ba, duk bai kamata mu yi wannan ba. Da irin su majigi da mutanen mu suke yi, duk wannan ba daidai ba ne. Mutanen mu suna yin majigi, suna yin abubuwa, a je maka ana gori, maroƙa su fito suna roƙo, ana karin kuɗi a gurin aikin haji. Duk duniya ba inda ake aka ban da mu. Akwai wanda ya zo irin wannan za a yi masa kirari zau kuɗi, wani ya ce yanzu kaiwa ne a garin nan a ce kai za a yi wa kirari ka ba da kuɗi garin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai kana jin za a gaya maka kai wani ne ka yadda? Ya ce ni ina ruwana, ba ruwan sa, bai ga daraja annaba. Sai ce wai yana garin annabi amma ai maka kirari wai shi wani ne, kuma ya yadda shi wani hakuɗi ya ɗauka yake bayarwa. To wannan rashin tsari ne da rashin tsoron Allah. Da lokacin da ka je wannan gurin ai sai ka sauke komai naka, kuma ka je gaban babba, ka je wanda ka je gaban mukura, wanda yafi kowa a gurin Allah subhanahu wataala, kuma duk da haka yake da kaskantar da kai, baya jin kai. To zaka ya kamata kai ma kar ka ji kai, a zauna a yi abin da ya kamata a yi, a taimaka wa juna, a ji kan juna, a mutunta juna. Kar a dinga cewa sai na maruwa na sannan aikin haji na zai cika, ko sai na yi kaza, ko a tafi ban ɗaki a je ana ta rubuce rubuce, ni ne wani unguwa kaza. Sai ka shiga ban ɗaki kai ta ganin rubuce rubucen mutanen mu, ga sunansa da unguwarsu da komai har da lambar gida. To duk bai kamata a ce aikin haji mun zama sauƙwaye mana surkudu da irin waɗannan abubuwan ba. Mu ta ƙoƙari mu ga cewa aikin hajjin mu abin da muka yi Ubangiji ya yarda da shi, ya karɓe shi, kuma in muka dawo gida sai mu gyara duk abubuwan da muke wanda suke ba masu kyau ba, shikenan sai a bar su. Domin ka gama aure rayuwarka kuma sauraron mutuwa kake. Kar ka yadda ka dawo ruwa ka waye gari kuma abubuwan da za su baka ci ka zo sake matsare ka. Amma kai haji kuma ka lallaba Allah, ka ci gaba da rayuwarka wanda zaka mutu shikenan ka san baka da wani sakamako sai aljanna. To wannan shi muke fata, kuma muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa wannan aikin haji da za a yi duk musulmin duniya za su tsaya a wannan aikin hajjin. Muna fatan Allah madaukin sarki ya karɓa aikin hajjin su. Kuma kowace ƙasa ta musulmi da za su yi aikin haji, Allah muna roƙonka da hukumomin da za su yi aikin hajjin, da masu jiragen da za su yi aikin hajjin, da sauran jama'a da za su yi aikin hajjin gabaki ɗaya, Ubangiji muna roƙonka ka sahale musu duk abin da zai ba da cikas a aikin hajjin nan ya hana shi tabbata, a samu ruɗani, a yi aiki ba bisa nutsuwa ba. Allah mu roƙe ka ka maganta shi. Kuma muna roƙonka ka ɗaga alƙadarin wanda za su je aikin hajjin nan. Allah ka karɓa ka sa hajjin ta zama ba ta sakamako sai aljanna. Ko kuma muna roƙonka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka ba mu albarkacin su, su wanda za su je maka ɗin addu'o'in da za su yi mana. Allah muna roƙonka mu ka amsa mana, ka tarfa mana irin albarkar da ka tarfa musu. Kuma Allah ka tabbatar da alheri, ka tabbatar da karɓuwar ayyukanmu baki ɗaya na nan da muke da wanda ake a can. Muna roƙonka ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka sanya ƙaunar juna tsakanin musulmi, ka fidda gaba da ƙiyayya da hassada a tsakanin musulmi. Muna roƙonka haskaka zukatanmu da haske na imani, da haske na ilimi, da haske na aiki da ilimi, da kuma haske na ikhlasi in mun yi aikin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Muna
Wannan yana tambaya, yana cewa bana zai je aikin hajji, to shi ne nake so a yi mini bayani akan ziyarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yadda ake yi da kuma addu'o'in da kuma muhimman guraren da ya kamata in ziyarta in na je.
Alaikum. Ziyarar Madina shari'a ce ta yadda a yi. Za a je a ziyarci Madina, masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Idan an je, abin da ake farawa shine sallah. Kana shiga masallacin za ka yi sallah raka'a biyu. In ka sallah raka'a biyu shike, sai ka tafi gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Da akwai ruɗani, ƙofofi guda uku ne. Sai a saman ta rubuta: "Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin." Sai dai kuma an rubuta: "Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa", har zuwa ƙarshe. Sai kuma an rubuta: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi la tajaru lahu bil qawli", har zuwa ƙarshe. To da mutane suka je sai su ɗauka wannan ta farkon "ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum", a nan Annabi alaihi salatu sai ta gaisuwa. In suka je ta tsakiya ɗauka suna Abubakar ne, a nan su ta gaisuwa. Suka je ta uku su ɗauka suna Umar ne. To ba haka ba ne. Sai da a ɗaki ɗaya suke na tsakiyar. Yanzu sun yi ma daidai fuskar Annabi sun an rubuta "huna assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama". Daidai fuskar suna Abubakar kuma an rubuta "huna assalamu ala Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu". Daidai fuskar suna Umar an rubuta "huna assalamu ala Umar al-Faruq radiyallahu anhu. Kowanne an rubuta. Sai kana zuwa daidai gaban Annabi alaihi salatu wasalam za ka yi sallama: "Assalamu alaikum rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka Abdullahi wa rasuluhu, addaita al-amanata wa ballaghta risalata wa nasahta al-umma وجاهدت في الله حتى أتاك اليقين وعبدت ربك حتى أتاك اليقين وجاهدت في الله حق الجهاد وعبدت ربك حتى أتاك اليقين فجزاك الله عن الإسلام والمسلمين خيرا ko afdala ma jaza nabiyan aw qaumihi wa rasulan an ummatihi. To sai kai masa wannan. To sai kuma ka matsa ka ce: "Assalamu alaikum ya Abubakar Siddiq, assalamu ya khalifat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jazakallahu an al-islam wal muslimin khairan." Sai ka matsa gani suna Umar bin radiyallahu, sai ka ce: "Assalamu alaikum ya amiral mu'minin, assalamu alaikum ya aba du'afa wal masakin wal aramil, jazakallahu an al-islam wal muslimin khairan." Shi kenan sai ka wuce. In ka je Quba, in ka je Baqi'ul Garqadi, a nan matan Annabi alaihi salamu suke da na wacce ta shayar da shi Zi'irahu, ita Halimatu Sa'diya, da 'ya'yansa da sauran mutane wanda an tabbatar a baki a yanzu sahabin da ya ga Annabi alaihi salam akwai 10,000 a kwance a gurin. In ka je za ka yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu kusaci da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙara musu ɗaukaka a lahira, ya ƙara musu matsayi. Sai musa da ya karanta wani abu na Alƙur'ani kamar da Annabi yana zuwa da kansa baki a ɗin yi addu'a. To ganin za ka je Uhudu wajen sai na Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, shi ma za ka je ka yi ziyara a wannan gurin da shi da sauran shuhada irin Saula ibn Jahashin, irin su Mus'ab ibn Umair da dai makamantan su, wajen su 70 ne. In ka je za ka sallama: "Assalamu alaikum ya shuhada a Badr, ya shuhada a Uhud, kuma jazakumullahu khairan." In kai musu wannan addu'o'i kana iya karanta wani abu na Alqur'ani ka roƙa musu ɗaukaka da kusaci da Allah subhanahu wa ta'ala. In kana da taka buƙatar kai ma da na san kuma kana da ita, sai kai addu'o'i a kan da kila gargadin ma duk zaka iya yi. To in ka gama wannan sai kuma ka tafi Quba. Sai su ne ziyara ta shari'a Quba. Sai ka ji wanda Annabi ce tun daga lokacin da ya je Madina duk Asabar ɗin duniya sai ya je Quba, ko a ƙasa ko a abin hawa, in babu ta tafi a ƙasa har ibar duniya. Sai in kai sallah raka'a biyu ta ajil umra, ladan umra za a baka. Sadi dan Abi Waqqas radiyallahu yana cewa ina fatan Allah ya bani dama na je masallacin Quba ne raka'a biyu sai da yadda nake fatan Allah ya bani dama na je Qudus sau biyu, masallacin Baitul Maqdis. Ya fi son je Quba fiye da wancan. To sai da haka nan ma ana zuwa kai sallah raka'a biyu. In kai sallah raka'a biyu Allah zai baka ladan umra. To shi kuma masallacin Quba Allah yake: "Fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin." Sai da aka sai ka ce Ubangiji, sai kai addu'a a cikin addu'o'inka: "Allahumma tahhir qalbi min kulli wasfin yubaiduka anni wa yubaiduni anka." Allah ka tsarkake zuciyata daga dukkan wata ɗabi'a da duk wani abu da yake cikinta wanda zai nesanta ni da kai nesanta ka da ni, kowace irin ɗabi'a ce ka wanke ta a zuciya na bani da ita. Sannan wa ɗahir anni min al-khiyana, Ka tsarkake idona daga ha'inci, in dinga satar kallon abin da kake son na kalla. Sannan wa tahhir lisani min al-kadhibi wal ghiba, ka tsarkake harshe na da yin ƙarya da yi da mutane, ya zama harshe na daina ƙarya, ya daina yi da mutane. Sannan wa tahhir farji min zina, ka kuma tsarkake farji na daga sa'a maka mai zina, na biya buƙata ba inda kake so ba. Sannan wa tahhir a'mali min riya, ka tsarkake ayyuka na kakaf na rayuwa ta, ka raba shi da riya. Sannan wa tahhir jawarihi min al-i'tida, kuma gaban jikina Allah ka raba ni da shi biyan zama ina zaluntar mutane da gabata, Allah ka raba ni da wannan. Wanda ya je ko bayan sallar wannan ake so ya roki Allah sarkin da Allah yake fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahi yuhibbul mutahhirin, sai ka nemi sarki na ma'ana kake so Allah ya tabbatar da kai akai. Waɗannan su ne ziyara wacce ake yi a Madina ta Annabi alaihi salatu wasallam, masallacin sa da nan gurare. Amma da in ka je gaban Annabi kuma ka tabbatar akan aljanabu tahir kake, wuri ne babba, dole zaman ka Madina gaba ɗaya hatta hira a cikin garin Madina sai ka yi ta a hankali, ba za ka fiti jiki ba, saboda wanda yake wannan garin in ka ɗaga murya a gabansa Allah zai rushe aikinka. Sai a kewaye salati a zaman Madina, in ka zo masallaci za ka yawaita salati. Magana ko ko ta da hankali ko hatsaniya babu ita a wannan gurin, nutsuwa ake sosai. Kuma duk wanda bai je maka na san ya san haka, wanda bai je ba in ya je zai gani. In ka je masallacin Ka'aba za ka gan shi, amma ran da ka shiga masallacin Madina za ka ga kwarjini fiye da yadda kake ji a Maka. Sai da ka je sai da wannan kwarjinin nasa za ka fahimci wani abu. Sannan ga wannan raular saudatun ne min riyadil janna, ka shiga cikin ta kai sallah, musamman ka je kusurwa na su Aisha, wanda sabon annabi sama layi suke a gurin, ko yau ka je ko gobe in dai mutane sun je za ga layi ake a gurin in za a yi sallah, sai wannan ya yaba wannan, sai da nan ana yake sa goshin sa yi sallah. To ana zuwa nan uswa na ta Aisha tana nan a rubuce, za ga uswa na wafdi, uswa na muhajirin, uswa na ansar, za ga uswa na sarih, uswa na tauba ko uswa na Abi Lubaba, kowanne yana nan daban-daban. An yi uswa na haras national yake zama yana riƙe takobi yana gadin gidan annabi, kowanne har yanzu yana nan a gurin a rubuce, ya gan shi daki daki kamar za su fito su yi zauna. To za ka sai ka nutsu a gurin nan ne aka yaƙi kafircin duniya, nan annabi alaihi ya daudala, a nan ya hau minbari, a nan ya faɗi maganganu, a nan ya fassara alƙur'ani, a nan ya raba gado, a nan ya raba ganima, a nan ya naɗa alƙalai, a nan ya tarbiyyantar da su, a nan ya naɗa sojoji, a nan ya tarbiyyantar da su, a nan ya tsara dukkan abin da aka yi. Wannan gurin ya ji muryarsa, ya ji fitan numfashinsa, ya ji wa'azin da ba taɓa irinsa ba, ya ji taka kafar wanda ije rafu-rafu, wanda ije ko ina ma je Sidratul Muntaha, idawo ko bai ji kansa ba, mai kaskantar da kai, za ka ga tsakaninka da shi ɗan mitoci ne inda gangar jikinsa yake. Kuma wannan jikin nasa Allah ya bar shi a gurin dan ya mana lamuni, ba yau zai ɗauke shi kamar na sauran annabawan sun kwana 40 yake ɗauke su daga duniya, ba ya ɗauke jikinsa da ba mu da abin da Allah zai mana lamuni a kai zai kau da mu. Yasa kun da yake kama kana Allah mu'azzibuhum wa anta fihim, ya ce anta fihim din har yau tana nan, wannan jikin nasa da Allah ya bar shi a gurin. To za ka je ka tabbatar a kusa da shi kake, ka tabbatar babba kake gabansa, ka tabbatar duk wata daraja da ka sani a duniya in ta je gaban ta ta kasa take. To sai kai kuma ka ɗauka kamar yadda yake bare haka za ka yi, domin alfarmarsa har yau wannan yikan tana nan alaihi salatu wassalam. To wannan shine duk wanda ya je ya samu alheri. Man fazuhu ka sayyidul jahi inda ilahi wa kullun da'ahu Allahu nahwa sama'ihi. Ka je duk wanda ije nan ba zai bar gurin da sai ya zama alfarma gurin Allah. Domin gurin mai alfarma ka je wanda yawa Allah abin da yake so, wanda karansa ya kai tsaiko gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma babu zancen mutum ka je aikin haji ka ce baka je Madina ba, duk wanda ya ka yayi asara, yayi asara. Idan misali kana ƙasan nan, mahaifin mutum yana Saudi Arabia a wani gari ba a Maka ba, tun kana ƙarami kana shan nono ya koma can da zama, ka zo Saudi Arabia ka san garin da yake kana aikin hajji ka tafi ba ka je ka gaishe shi ba, a gurin mutane ya sunanka? Wani mutumin ko mutumin kalmar da ba a so a faɗa. Zama ne ya yarda da shi ma a duniya ba wanda zai sake amincewa ne wannan. Lalle wanda ya fi uwa ya fi uba, wanda ya zo maka da addini ya tsere da kai daga ran da ya zo har zuwa tashin alkiyama, wanda duk da ya ya tsine ya sake ya ce ko kowa a ce wannan ka gama ka je ka gaishe shi ba, ba ka je ka ziyarci gurin da ita ba, mutum ya yi asara. Ba kuma wata hujja da za a baka Za ka gudu ita in ka yadda ka ɗauki wannan hujjar ka cuci kanka. To wannan ziyara tana da matuƙar muhimmancin gaske, za ka samu daraja gurin Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ga inda aka ba Allah, sai za ka ga gurare wanda Allah ya ba shi kima. Kai ƙasar ito hadisin Bukhari ke ta Annabi Ibrahim alaihi salam da Abdullahi wa rasuluhu, Abdullahi wa khaliluhu, bawan Allah ne kuma badaɗin take na Abdullahi, ana Abdullahi wa rasuluhu, ni kuma bawan Allah ne amma manzon sa. Sai ce Ibrahim alaihi ya yi wa maka addu'a, ya roƙa maka, yace wa ana da autu lil Madina, ni kuma ne wa Madina addu'a kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi ce wa mislahu ma'ahu, kuma sai ninka. Sai haka ko abincin Madina za ka ga yana da bambanci, zaman gari yana da bambanci, gidajen su yana da bambanci, mu'amalar su tana da bambanci, saboda annabi sai ya garin yace haramtul Madina ta baina labataiha, ita ma Madina harami ce daga ranganta na gabar zuwa ne da kudu zuwa arewa, ita ma ya mai da ita wannan. Sai da kana iya zuwa ka samu alheri matuƙar da ka je wannan guraren, duk da shari'a ta shar'anta ka je ka gani, kai sallah a wannan masallaci, ka ziyarci Annabi alaihi salam da dan Abbas dan Umar yake yayi wannan, ya zo da Annabi ya fito ɗari. Wannan haka ake yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A wannan kuma wannan tambaya yake cewa sun haji a nau'i guda uku, iradi da tamattu'i da kuma qirani. Yin umara a duk lokacin da yake so kuma ba adadi kafin Allah da shi gare shi, kuma ya iya wa wani umara ma a lokacin da ya je aikin Makka lokacin da yake yin umara, yi wa wani.
Assalamu alaikum. Wanda ya kamata ya wani kula ai umra yake fara yi, sannan ya tuɓe ya saka kayan na gida, sai ran 8 ga wata sake niyya da haji. Wanda ya tsira ne karama a lokacin ma da haji da umra gaba ɗaya haɗa su ya gama ya tafi. Wanda ya faraji shi ne kawai haji ita kaɗai. Idan mutum ya gama yana da buƙatar yin umra, tun da yana ƙasar da ake wurin zai iya wannan. Kowanne in ifradi ko in tamattu in kirani kai, in ka gama a wannan lokacin kafin ka dawo garin kun ka ga dama za ka iya umra sai kai, in kowa za ka ba ka da buƙatar shi kenan, amma dai ba haramun bane. Sannan maganar mutum ya wani umra wannan ana iyawa, sai dai a zamanin Annabi sun shi da ya zo ya haramar, ya ji wani ya ce labbaik Allahumma labbaik Allahumma an Shubruma, sai ce shi ya yi Shubruma, sai ce dan uwana ne, yake ka taɓa yin hajji? Sai ake to fara kanka. Sai da koyar da shi za ka iya wani, amma sai kai ka taɓa yi. In ka taɓa aikin hajji to sai ka yi wani, amma maka taɓa yi da ka ba za ka yi wani ba tukun, sai ka sauke taka sannan kai ta wani. Wannan dai shi ne. Assalamu alaikum.
Sai kuma wannan kuma ya shigo da sha'anin kasuwanci, yake cewa ai haka malam, yau ga mu muna noma a garinmu, kuma za mu je mu ga kaya a can wanda ba da su a cikin garinmu, kuma suna ƙara kusa. Sai haka malam, idan na je aikin hajjin nan na iya yi ɗan saye-saye domin in je da su gida ɗan samu ɗan wani abu riba.
Assalamu alaikum. A yanka jajin kana da kuɗi ba ma ɗansa yake zama ubansa ma sai ka yi. Sai ka yi da yawa, ba wani abu ai sana'a ba ta ce ƙarfe soyayya ba. An yadda kana iya tafiya da kaya daga nan, ka je ka sayar, ka zuba kuɗinka aljihu, in yi guzuri za ka ƙara ƙara ma da su za ka zuba a banki sai ka ba da su. Za ka iya kai kaya ka sayar, kuma za ka iya ganin kaya a can ka sayo ka zo da shi garin ka sayar, ba abin da shari'a ta hana akan wannan. Abin da kawai ake buƙata shine zama aikin hajji ne shine babban hadafinka. Kar ka yadda wani abu isa kanka iya aikin hajjin ka ya gurgunta maka aikin hajji, shine kawai ba a buƙata. Amma in ka gama komai ka fi daidai wannan za ka iya kayan ka ba wani abu. Kuma in ka sayo ka tabbatar wajen ɗaukowa a ka gida bisa tsari ka bi. To in ka je ko wurin ko wurin to aka zubo maka da kaya cikin jirage ba bisa ka'ida ba, ka san haramun ne. Ka san wannan haramun ne. Duk hanyar da za a bi ya zama na kayanka an kawo su bisa ka'ida, ka biya komai ba ka shiga haƙƙin wani ba, to shi za ka yi. Amma ka tabbatar in ka so za ka shiga haƙƙin wani to kar ka yi. Assalamu alaikum.
Wannan takardun guda biyu duk kusan abu ɗaya suke tambaya.
A wasu yaran kan zancen hadaya shi ne yake za mu yi haɗa kuɗi mu sai hadayan nan ni shi ne ta farko. Ta biyu kuma, da wanne aka fi so, sai rago ko kuwa raƙumi?
Assalamu alaikum. A aikin hajji an fi son yawan nama, alayya kuma an fi son kyan nama. Sai da su alayya rago ya fi lada. Raƙumi shi ne na ƙarshe, amma a hadaya raƙumi shi ne sama. Sannan saniya, sannan kuma ta rago har izo zuwa akan akuya. Don haka hadaya an fi buƙatar raƙumi. Amma wajen maganar haɗawa, ba za ku iya haɗa gwiwa ku sai rago ko akuya ku yanka ba, amma saniya ko raƙumi ana iya haɗa gwiwa mutum bakwai sai a siya sai a yanka. Wannan ana iya haɗa gwiwa mutum bakwai su yi, kamar da Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Zadul Ma'adi ya kawo hadisi daga Annabi alaihi salam, wanda Annabi alaihi salam shi yake kar a wuce haka, ya tabbatar da ana iya wannan, ko ana iya wa. In za ku haɗa ko ku sai raƙumi ko ku sai saniya ko bakwai za ku iya. In ka ba haka ba, kowa ya je sai ragonsa ko sai akuyarsa da kansa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Alheri.